Ya za a yi? Littafi na 17. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ya za a yi, littafi na 17. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda sai kawai ya buɗe jajayen idanuwansa yana watsa mini wani irin mugun kallo. Ya tashi zaune, a nan ne na hangi girmansa a tsaye, bai risina ba tun daren jiya da bai samu ya biya buƙata ba. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ni da ku ba tare da ɓata lokaci ba ko? Na dinga jin damuwa mai tsanani na nema ta ragargaza min zuciyata, ni ke kike wa baƙin ciki da ganin ƙyashi ko? Babban burinki na rasa rayuwata a kanki, Jamila, me nai miki? Me ya sanya shi Shamsu kika ba shi dama har ma ya samu abin da yake muradi? Ni kuma da na biya sadaki kina azabtar da ni akan haƙƙina, sai mun tsaya a gaban Ubangiji da ke yayi mana shari'a. Yana magana muryarsa na sarƙewa, jijiyoyin kansa suna yin raɗo-raɗo. Na riƙe hannuwansa ina kuka na ce, "Sweetheart, ban san abin da yake faruwa ba wallahi, bana da laifi, ban san ma ya zan yi ba. Idan za ka ƙara kwatantawa yanzu zan jure, burina kawai ka samu biyan buƙata, amma don Allah ka daina maganar Shamsu a cikin sha'anin aurenmu. Abin da ya faru ya riga da ya faru, mu barwa Allah." Ya fisge hannuwansa tare da cewa, "Ba zan kwatanta ba ɗin, domin ni ba sakarai ba ne. Na san yanayin budurci kuma ma ina keta shi na shiga salin ina keta shi shiga salin alin ba tare da na daddauje ko na ji ciwo ba. Sai akan ki ma da nake da tabbacin idan na zo zan shige ba tare ma da wata gardama ba. To na fahimta, na gane abin da kike nufi. Wato ba za ki sakar mini jikinki ba ko? Ok. Ina da kuɗi, akwai mata cikakku a waje wanda ma suka fi ki komai. Zan ci gaba da jin daɗina da su." Yana maganar gumi na tsiyayowa a jikinsa kamar babu AC a ɗakin. A lokacin kuma girmansa ke ƙara tumbatsa, tabbacin ma ba zai haƙura ba sai ya samu abin da yake muradi. Hannunsa na ƙara riƙewa cikin sigarar rashi na ce, "Sweetheart, ka daina irin wannan furucin, babu kyau. Mu tsaya mu warware matsalar mu. Kada rashin haƙuri ya sa ka koma aikata abin da Allah baya so. Wallahi zan yi maka duk abin da kake so, ka tausaya mini. Ka daina zargina. Ni kaina tausayin kaina nake ji, kuma ina jin tausayinka." Na faɗa tare da faɗawa jikinsa na rungume shi tsam, ina wani irin kuka. Ya ɗago fuskata tare da tsira mini idanuwa a sarƙaƙe ce, "Ke ɗin wace irin halitta ce?" Girgiza kaina ne a hankali na ce, "Ban sani ba wallahi." Sai yi min ƙofa yana sauƙi ajiyan zuciya da sauri da sauri. Ya koma ya kwanta rigingine. Na yi saurin ɗauke kaina daga barin kallonsa. Janyo ni yayi da ƙarfi, ya yi mini wani magana a kunne. Cikin dauriya na ɗaga kaina na kalle shi. Sai ya ɗaga mini girarsa yana lumshe idanuwansa. Ajiyar zuciya na sauƙi a hankali, gabana na faɗuwa, na ƙara yi masa abin da yake so. Lokaci guda ya rikice. Ganin haka sai na daure, duk da a zuciyata ba na so, amma saboda farin cikinsa ban gaza ba. Na daddage na dinga yi ina hayewa ina hawaye. Shi kuma yana yin wasu abubuwa kamar mai taɓin hankali. Ya jima kafin nan ya samu natsuwa. Da gudu na nufi banɗaki na zubar, sai amai ya biyo baya. Na riƙe ƙirjina ina sharɓar kuka. Bakina duk yayi maiƙo ya dabaibaye ko ina. Duk da na yi masa abin da yake so, hakan bai sa ya daina fushi da nufurfuci ko kuma ko karya kumallo ma bai tsaya yayi ba. Ya fice daga gidan yana jaddada mini na shirya abinci na kaiwa mai gidansa. Da yake ina buƙatar samun kwanciyar hankali da shi, ban yi gardama ba. Da na kammala komai na shirya abinci cikin kwando na ɗauka na nufi gefen Mr. Lee ɗin da ke kusa da namu. Abun mamaki, a tare na same su a zaune a wata bukka irin ta hutawa suna hira cikin sakewa. Akwai tebur da ke gabansu, kwalabe ne a jere wanda ma nake zargin giya ne. Cikin raina nake addu'ar Allah ya sa kada ma ya rinjaye shi, ya rinjaye mijina da aikata alfasha. Bai kalle ni ba har ma na ƙarasa gurin da suke, hankalinsa na kan wayarsa. Na tsuguna can gefe ina gaida Mr. Lee ɗin. Ya amsa yana ta yi mini dariya kamar ma yadda ya saba, domin kullum a koda yaushe fuskarsa akwai dariya. Ganin Bahago ɗin ya ƙi kallo na ya sa jikinsa ya ɗan sanyaye. Na tashi na zuciyata cike da tunane-tunane. Babban al'amarin da ya bijiro wa rayuwata shine ya fi damuna a yanzu. Na rasa ma wani irin ma'auni zan auna lamarin rayuwarmu. Tunani da damuwa su suka hana ni sukuni. Ina so na zubar da hawaye ko zan samu sassauci a cikin zuciyata. Amma idanuwana ya ƙeƙashe, sai kukan zuci da tokarewa da wani irin abu mai mugun nauyi a maƙogwarona. Can dare ya dawo gidan, ƙarfe 1 shaura. Ina zaune a falo, bacci ya ƙaurace wa idanuwa na, ya ɗan tsaya yana kallo na kafin nan ya wuce da niyyar shiga banɗaki. Na ce, "Sweetheart, Sannu da zuwa. Ya amsa a ciki ciki ya shiga abinsa. Sai na tashi na bi bayansa, na same shi yana cire riga zai shiga wanka. Na zauna gefen gado har ya fito. Ya shirya cikin kayan bacci bai tanka mini ba. Ya kwanta a gado da wayarsa kuma a hannunsa. Na ce, abincin fa baka ci ba. Bana buƙata. Ya faɗa yana sake tamke fuskarsa tamkar bai taɓa dariya a duniya ba. Haushinsa ya turnuƙe min zuciya. Wato ina ƙoƙarin yi masa biyayya yana wani fisge-fisge ko? Sai na kalle shi na ce, wai kai kan ba namiji ba ne? Ya juya yana kallo na da mamaki na maganata. Na ɓata rai tare da sake maimaita maganata. Ya ce, wace irin banzar tambaya ce wannan? Na ja tsaki tare da faɗin, eh, ai dole na tambaye ka, ganin kana ta nufurfuci akan abin da ka saba keta shi. Akan abin da ka saba keta shi ka shiga babu gardama. Dama ai budurcin kake nema kuma ma ka samu, to me kuma na jin haushi? A matsayinka na namiji wanda ya saba keta rigar mutuncin 'ya'ya mata, bai kamata a ce ma budurcin matarka ta sunna ya gagare ka ketawa ba. Na san dai kan ba akan komai kake wannan jin haushin ba sai akan sa. To ai ka samu kuma ma me na jin haushi? Ya jima yana kallona da rinannun idanuwansa kafin nan ya ja tsaki mai tsayi. Ya ce, ai ke tuntuni ma na cire ki daga jinsin 'ya'ya mata. Na fi zargin mata maza Allah ya halicce ki. Kin san baki fi ƙarfi na ba, tunda ma na sarrafa mata da yawa waɗanda ma suka fi girma, suka fi ki girma da suka fi ki komai ma ba su gagare ni ba, sai ke ƙaramar alhaki. To bari ki ji, ke baki isa ki sa na lalata ƙuruciyata a kanki ba. Idan ma ban sake aure ba, to zan nemi masu ɗebe min kewa. Ki je ki jiƙa abinki ki sha. Wasu hawaye masu bala'in zafi suka keto suka fara falfala akan kumatuna. Na ce wallahi ba zan gaskata ba sai na ga ni a kaina. Har yanzu ban tabbatar da abin da kake faɗa gaskiya ba ne sai in na gani a kaina. Har yanzu kallon mace nake maka, tunda Shamsu har ma ya fi ka jarumta ma da ƙwanji. Da Sallau ya kamata a ce ka kira ba Ali ba. Da Sallau ya kamata a kira ka ba Ali ba. Ya fusata yana numfarfashi, ya jefar da wayar hannuwansa ya nuna ƙirjinsa da faɗin, ni kike faɗawa wannan maganar banzar? Hawayen da bai daina zuba ba, na ce ai gaskiya na faɗa ba maganar banza ba. Barin makauniya ya yi a kumatuna ya fisgo ni gadon ya turmushe. Ƙarfi ya gwada sosai ya yage kayan jikina sai da ya fara sarrafa ni yana rawar jiki, idanuwansa sun yi jajur. Cikin hukuncin Allah da buwayarsa sai reshe ya juye da mujiya. Abin da ya wanzu a daren jiya shine ya sake wanzuwa a yanzu. Kukan tashin hankali da yake na yanzu ya fi ma wanda ya yi a jiya, har sai da ma ya bani tausayi. Ganin yadda kamanninsa suka sauya kamar mai taɓin hankali, alama sun nuna lallai kan ya kwaɗaita da shiga gurin, amma ya kasa, sai gwagwarmaya yake yana sambatu. Daga ƙarshe sai kawai ya rungume ni tsam a jikinsa yana rawar ɗari tare da faɗin, ya Rabbi Allah, kada ka jarabce ni da abin da ba zan iya ba, halak ɗina ce. Na biya sadaki, na jima ina kwaɗayin kasancewa cikin ni'imarta. Allah na gaza, na gagara taɓuka komai, matata ce ta sunna. Kuka mai ƙunji muka dinga rusawa ni da shi muna maƙale da juna, an rasa ma wanda ma zai fara sakin ɗan uwansa domin ya samu sauƙi daga cikin abin da yake ji. In ji masu iya magana suka ce wasa farin girki ko. Kada ku manta ya samu rubutu ne daga Binta Umar Abbale labarin wanda ni Sadiq Namiji wannan ke karanto muku shi ko. Mun jima a haka kafin nan ya tashi da ƙyar yana haɗa hanya ya nufi banɗaki kamar zai kurma ihu. Na bi shi da kallo, wasu hawaye masu zafi suna tsiyaya. Ina kwance fito ya kimtsa jikinsa cikin sanyin jiki ya fita zuwa masallaci har ma da ɗaukar carbi, abin da ban taɓa gani ba a hannunsa. Cikin zuciyata nake masa addu'ar samun rangwame a gurin Allah, kuma ina da tabbacin cewa idan ya tuba irin wanda ma Allah yake so, to al'amuransa ma za su daidaita insha Allahu. Na yi wanka na shirya jikina, duk babu wani ma datti, amma na kammala karin kumallo. Na shirya komai, na zauna kan kujera tare da zabga tagumi. Tunani mai zurfi nake wanda ma ya haddasa mini ciwon kai. Ga kuma idanuwa na sun cika da ƙwalla.
Na yi wanka, na shirya jikina duk da babu daɗi, na kammala karin kumallo, na shirya komai, na zauna kan kujera tare da zabga tagumi. Tunani mai zurfi nake wanda ma ya haddasa mini cikowar ƙwalla a idanuwana. Ina raya cewa yaushe ne ma zan daina zubar da hawaye a rayuwata. Ya shigo da carbi wuyansa kamar ma wani zakiru, duk da ina cikin damuwa sai da dariya ta kusa ƙwace mini ganin yadda ma ya zama salin sale salab salab kamar ma wanda ƙwai ya fashewa a ciki. Ya wuce ni da niyyar shiga ɗaki, sai na daure zuciyata a hankali na ce, "Sweetie, ba yanzu ma za ka karya kumallo ba ne?" Ba tare da ya juyo ba ya ɗaga mini kai, ya buɗe ɗakin zai shiga. A hankali ya ce, "Ki ɗauki abincin mai gida ki kai masa, ki ce bana da lafiya." Na ce to, tare da tashi na sa hijabi na, na ɗauki kwandon abinci na fita. Yau ban same shi a gurin hutawarsa ba sai escort ɗinsa da ke tsaye a bakin ƙofar babban falonsa. Muka gaisa, na tambaye su mai gidan. Ɗaya daga cikinsu ya ce yana ciki bai fito ba. Har na ba shi kwandon abinci sai na tuna da saƙon mijina. Na ce ko ma zan iya shiga na kai masa abincin nashi? Ya ce bari a sanar da shi. Ya zuge ƙofar falo ya shiga, minti 5 ya fito tare da faɗin, "Ki shiga ki kai masa." Ban kawo komai a raina ba na kutsa kaina, shiru babu falo. Shiru a falon babu kowa, na yi tsaye ina ta kalle-kalle. Hotunansa da ‘yan uwansa birjik a bangon falo. Kujeru kuwa aƙalla ba a ƙasar ba sun fi set biyar, don ni dai ban iya ƙirga ba, da tarkacen kayan ado da flowers. Motsi na ji, da sauri na kalli gurin. Shi ne ya fito ciki daga wani korido, daga shi sai pant irin namu na mata, hannunsa kuma riƙe da koriyar kwalba irin wacce na saba gani a duk lokacin da na kawo masa abinci. Cike da faduwar gaba na yi saurin ajiye kwandon abincin, na juya na fita ina tur da wannan muguwar ɗabi'a. Ashe ba shi da mutunci, ya san ma zan shigo shine zai fito ma da wando wanda ma ba shi da maraba da tsirara. Ai kuwa ba zan sake kai masa abinci ba wallahi. A sanye na shiga cikin ɗakin, na same shi rufe da bargo, na zauna kusa da shi a hankali na kira sunan shi. A sanyaye na shiga ɗakin, na same shi rufe da bargo, na zauna kusa da shi a hankali na kira sunansa. Shiru yayi bai amsa mini ba, kuma ma na san ma ba wai bacci yake ba, yana jina. Ban yi zuciya ba na sake kiran shi. Ya buɗe idanuwa tare da faɗin, "Wai me ke? Wai me? Kin bi kin takura mutum, baki san cewa baya da lafiya ba ne?" Na ce, "Wani abun haushi ne ya faru, shi yasa zan sanar da kai saboda gudun ma abun da ka iya zuwa ya dawo." Ya ciro bargon jikinsa yana kallon idanuwansa kamar ma jan gauta haka na ga idanuwansa, har ma yanzu sha'awa ce ma take damunsa. Na ce, "Na kai wa Mr. Lee abinci sai ban same shi a gurin hutawarsa ba. Na shiga cikin falonsa kawai sai ya fito daga shi sai wando wanda ma bashi da maraba da tsirara. Ni fa mutumin nan fa san fa bai kwanta mini a rai ba." Ya ɓata rai sosai, kishi ƙarara ya bayyana a fuskarsa. Kawai sai ya rufe ni da masifa, wai waye ya ce ma na shiga falonsa? Na ce, "Wallahi ban yi tsammanin zan riski haka ba, amma kai haƙuri, hakan ba za ta sake faruwa ba muddin ka ɗauki matakin gyara." Ya ja wani mugun tsaki tare da komawa ya kwanta yana faɗin, "Malama, tashi ki bani guri, kada ki ƙara min wani ɓacin ran ɗin." Na yunƙura kenan zan tashi kira ya shigo wayarsa. Na ce, "Ana kiranka." Hannu ya miƙa wai na bashi wayar. Na miƙa masa ya saka a kunnensa tare da sallama. Sai na ji Anty Hamida tana amsawa. Na saki fuska ina sauraron su suka gaisa. Na ji tana faɗin, "Ya na ji muryarka sanyi ƙalau, ko baka da lafiya ne?" "Mm," ya faɗa taƙaice. Ta ce, "Me yake damunka?" Sai kawai muryarsa ta fara rawa ya ce, "Ki tambaye ta." Ta ce, "Wa zan tambaya?" "Jamila mana. Kisan mummuke take yi mini, tana so ta kashe ni da raina." Ta ce, "Ban yadda ba, Jamila ce za ta kashe ka kuma akan me? Me yasa za ta kashe ka?" Tsaki ya ja ya kashe wayar yana jin haushinta. Sai ta sake kiran wayar a karo na biyu ta ce, "Ba ni ita mu yi magana." Ya miƙa wayar yana hararta. Na ce, "Anty Hamida, ina kwana, ya mutan gida?" Ta amsa tare da cewa, "Jamila, menene wai na ji Bahago ma yana rawar murya kamar ma zai yi kuka, abun ma ya bani mamaki ma da dariya wallahi." Cikin inda inda na ce, "Anty Hamida, babu komai fa." Ta ce, "A'a, ban yadda ba Jamila, ko dai ba kya ba shi haƙƙinsa har yanzu, domin abin da zai sanya Ali rawar murya ba ƙaramin abu ba ne." Cikin zuciya na ce, "Kuka ma yake wiwi, Anty Hamida, lamarin ya wuce tunaninki." A fili sai na ce mata, "To Anty Hamida, ban san me dalili ba, tunda dai ina ƙoƙarin ba shi haƙƙinsa wallahi." Ta yi jim kafin ta ce, "Kina shan magungunan da na ba haɗa miki kuwa?" Na ce, "A'a, tunda na zo ban sha ba." Ta ce, "To ki fara amfani da su, insha Allahu za su taimaka miki." Cikin jin nauyi na ce, "To shikenan antina, na gode sosai, a gaishe mini da tokar da su baba."
Ta ce za su ji insha Allahu. Ai dama mun shirya zuwa tare da kawu Ɗanjuma da Baba Iyami, idan ma an kwana biyu za mu zo. Na ce to kar fa. Sai ta yi dariya tare da faɗin, waye zai yi jigilarta? Ko a jirgi za mu zo ai sai mun sha wahala, ballantana kuma a mota za mu zo. Duk lokacin da kuka zo ganin gida sai ku gaisa. Na ce haka ne, amma na yi kewarta sosai. Don Allah idan kin je gidan ki ce ina gaishe ta sosai. Ta ce zan faɗa mata insha Allah. Muka yi sallama cike da ƙaunar junanmu. Wayar na ajiye masa a saman durowa domin dai na ji shiru na ɗauka ma bacci yake yi. Na yunƙura zan tashi sai ya buɗe idanuwansa yana kallo na. Na ce, ko kana buƙatar wani abu ne? Kansa ya ɗaga mini kafin nan ya samu ya fisgo ni, babu zato na faɗa jikinsa. Ya matse ni gam yana sakin ajiyan zuciya. Shiru na yi na ƙyale shi ya tuɓe mini kayan jiki. Garin Allah har ta waye warau. Wai sai na yi masa irin wannan abun da nake masa ya rinƙa cewa. Ni kuma a yanzu kunyarsa nake ji, wanda ma na lura san ma shi kamar ma ba a halicce shi ma da kunya ba. Ko ga yanayin yadda ma yake sarrafa ni, duk da nauyi na ban gagare shi ba, ya fi matsawa guri guda biyu a jikina. Wanda ma dama tun fil azal na fahimci suna ɗaukar hankalinsa, ƙirji da kuma hips ɗina. Ɗauka ta yake kacokan ya ɗora ni a kansa ya yi ta shagalgalinsa da ni. Saboda ina so na faranta masa rai ya sa ma na daure na yi masa abin da yake muradi har ma ya samu biyan buƙata. Ya bar ni da ƙaƙarin amai da tarin miyau a bakina wanda ban san ma adadinsa ba. Shawarar Anty Hamida na ɗauka kawai sai na fara bankar magungunan mata irin su tsumi zuma, gumbin irin su gumba, garin daka da dai sauran abubuwa. Da yake ma magungunan masu bala'in kyau ne, Anty Hamida ta saya ne a wurin wata fitacciyar marubuciya a cikin farashi mai sauƙi. Sai suka fara sanya mini yanayin jikina. Kullum sai ya dinga canja duk abubuwan da na sani na jikina, sai ina jin abubuwa suna tsit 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 tsit, sai in dinga jin yana zul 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 zul, ina jin abubuwa suna ba ƙaramin abun nan nake ji a cikin abun nan ɗin ba. Sanda ma wando na ma aƙalla ba ƙasara ba, in har ma ina zaune da wando a rana ko kuma ma a rana ko kuma ma rabin rana kamun dare yayi ko sai in canja wando sau huɗu. Tsabagen sai in ji yana yin danƙo-danƙo, abubuwa sun zuzzuba a ciki. Kuma na tabbatar da cewa ba komai ba ne sai ni'ima, ga sha'awa akai-akai da ke damuna. Abin da na fahimta kuma shi ya daina kwatanta saduwa da ni kwata-kwata saboda wahalar da yake sha. A duk lokacin da muka kasance cikin bargo ɗaya yana biya wa kansa buƙata ne ta hanyoyi da yawa, ko kuma ya ce dole sai na yi masa wannan abu da na tsana. Hakan yana damuna sosai saboda yana ɗaga mini hankali da sha'awa, kuma ma duk irin salon da zai yi mini bana gamsuwa. Sai dai kan shi idan ya kammala ya tashi ya bar ni cikin mugun yanayi, domin ni kan wallahi tallahi bana jin na ƙoshi. Wata rana har kuka nake yi na rirriƙe shi ina roƙonsa akan dan Allah kar ya tashi a jikina, ya riƙe ni ya dinga yi mini. Ya yi ta yi mini dariya yana faɗin idan ma na damu to nemi ma wata hanyar da zan ma biya buƙatata da kaina, tunda shi ma neman hanya ya yi ba tare da ya yi ba. Wannan magana tana yi mini ciwo sosai, sai kawai dai na ƙudiri aniyar ɗaukar mataki, wato na daina yadda ya biya buƙatarsa ko ya sa na yi masa abin da yake so, tunda ma bai damu da damuwata ba shi ma. Sannan kuma na daina bankar wannan magungunan da na fahimci su ma suna taka rawa gurin jefa ni cikin mawuyacin hali ba kaɗan ba. Matakin da na ɗauka shine ya haddasa mana rikici mai tsanani a tsakankaninmu, wanda ya janyo ya ƙaurace mini gaba ɗaya, ya daina kula ni, ya daina cin abinci na ko na girka, sai dai kan ya ɗauka na mai gidan shi ya kai mishi. Ina kallo zai fita ya sayo abinci a waje, a gabana zai zauna ya ci babu ruwan shi. Sai na ce to ni ma na daina ma girki da Mr. Lee tunda ma ba abin haka ne. Ya ƙara fusata, a ranar muka dinga musayan yawu wanda ya janyo mini ɓacin rai mai tsanani, na yanke jiki na faɗi. Ban san abin da ya sake faruwa da ni ba sai washe gari na buɗe idanuwana na ganni a kwance akan gadon, gashi nan kuma gashin kaina duk ya biya tutturje. Na laluɓi ɗan kwalina na ɗaura na sauka daga kan gado da tsamin jiki da ciwon kai mai tsananin gaske. Wanka na yi da ruwan zafi na fito jiki babu ƙwari, na shirya jikina, ina wata masifaffiyar yunwa nake ji a cikin. Ina fita falo na same shi zaune kan kujera da farar singileti a jikinsa da tirikwata. Kallo na ya shiga yi kafin ya ce kin tashi? Na yi mishi shiru ban bashi amsa ba, na nufi kicin zuciyata cike da nadamar aurensa. Mace na gani yar duma-duma a tsaye a kicin ɗin tana girki. Ta juyo muka da idanuwa sai kawai ta juya ta ci gaba da abin da take. Cike da mamaki na ce ke? Waye ya baki ikon shigowa gidan nan har ma da ɗora girki?
Ba tare da ta kalle ni ba ta ce, "Mijinki ne, ko bai faɗa miki ba?" Na yi shiru ina kallon bayanta da al'ajabi a tare da ni. Na ce, "Zo ki fita tun ban sabauta miki rayuwa ba." Na ta juyo ta kalle ni tana dariya, sai ta kama girgiza ƙirji tana faɗin, "Mijinki ya ɗauko ni muka ji daɗin juna. Ke asuwa kuma?" Na danni zuciyata na fita daga kicin ɗin, na same shi a zaune kaf hankalinsa yana kan hanya da alamar fargaba a idanuwansa. Fuska a turɓune na ce, "Wace ce a kicin ɗin nan?" Sai ya hau diri diri diri. Na ɗaga masa hannuwa ina ƙoƙarin mayar da hawayen da suke ƙoƙarin su zubo, na nuna rauni. Na ce, "Ka sallame ta tun ban aika ta lahira ba. Ka sallame ta." To maganar aika lahira kuma, to ba wannan maganar. Duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba. Kada ku manta fa ita Jamila fa basan modiya ce. Yawwa, tuleliya ce kaman wata wadda ba zan kawo muku sunanta ba. Da wallahi tallahi in muka haɗu ba zan ji ta daɗi ba, domin yaya ta ce ita. Muna haɗuwa wallahi tallahi ba zan ji ta daɗi ba, kuma wallahi sai in kama muku sunanta. Ita ma basamudiya ce, wallahi ta kama mutum ba. Wannan kan ai sai godiya Allah kuwa.